Mutum ne yake da shago na bayar da haya na video cassette, sai a je a bashi kuɗi a karɓi haya dan a je a yi kallo, sannan a dawo masa da shi gurgudan wani lokaci da aka yi ittifaki. Yin wannan sana'a ya halatta ko bai halatta ba? Eh, idan video cassette din na karatun Alkur'ani ne ko hadisi ko tafsiri ko dukkan wani ilimi da za a yada, ilimin da yake da alaka da addini ko wanda yake da alaka da rayuwa, likitanci ne, bincike ne kan wani abu, kan kimiyyar sararin samaniya, kan abin da ya shafi injiniyanci, likitanci da sauran sana'o'i na mutane, idan kaset din ya shafi wannan, babu laifi mutum ya karɓe shi a matsayin haya kuma ya biya kuɗi, kuma idan an gama ya mayarwa da mai shi kayansa, babu laifi a haka. Amma idan kaset din na kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe ne da fina-finai waɗanda suka ƙunshi ganin mata a tsirara a cikin hali da bai dace ba, gashin kansu a waje, sun bayyanar da dukkan wurin da ke zama fitina ga ɗa namiji idan ya kalle shi, to irin wannan sana'ar bata halatta ba, haramun ce.
Na'am.
Muna son ƙarin bayani akan wa'azin ya mace. Ya halatta mace ta wa'azi ko bai halatta ta wa'azi ba? Dan mun ji waɗansu malamai suna cewa babu kyau mace ta yi wa'azi. Ya halatta mace ta yi wa'azi ga jinsinta, yan uwanta mata. Wato akwai bambanci tsakanin wa'azi da karantarwa. Wa'azi za ta yi wa mata yan uwanta wa'azi, tunda wa'azi na buƙatar daga murya, kuma na buƙatar ɗaukar lokaci tsakanin mai wa'azin da wanda ake yi wa. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Sannan kuma da dai waɗansu hanyoyi da wa'azi yake banta da su ko ya sha bamban da ilmantarwa. Da haka mata na iya yin wa'azi ga mata yan uwansu, kuma ta iya yin wa'azi ga mazaje waɗanda suke muharramanta, iyayenta, kannanta, yayyanta da sauransu. An gane ku? Domin ayar da ta yi magana akan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna ta shafi maza, ta shafi mata. Wato cikin suratul Tauba, Ubangiji ta ala ce: wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim.
Na'am.
Wato mummunai maza da mummunai mata ɓangaren su masu taimakawa ɓangare ne, sashi masu taimakon sashi ne. Sannan sai Allah ya ambaci sufofin su. Na farko, ya muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, dukan su suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sannan kuma na biyu, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Sannan kuma na uku, wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Sannan kuma na huɗu, wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna yin da'a ga Allah, suna yin da'a ga manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan dukkanin su ayyuka ne na da'a waɗanda maza da mata sun yi tarayya a kansu.
Na'am.
Bayan da za a yi kaware ka ce su yi sallah din tare, su yi zakka, kuma su bi Allah da manzansa, amma wajen wa'azi ko umarni da kyakkyawa ka ce wannan na maza ne kadai banda mata, bayan kuma aya da ta hada su gaba ɗaya ta ce wal mu'minuna wal mu'minatu, sannan sai ta faɗa ayyukan nasu, a ƙarshe kuma sai ta sake faɗin sakamakon su: wa'adallahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanu min Allah akbar zalika huwa al fawz al azim. Da haka wa'azi ya shafi maza, ya shafi mata. To ballatana kuma karantarwa, ita wannan min babu aula maka. Yadda namiji ke karantar da mazaje ya kuma karantar da mata in ta kama, to haka mace za ta iya karantar da mataye kuma ta karantar da mazaje in ta kama.
Na'am.
An fahimta ko? Babu wani karni da aka taɓa yi da aka samu wani shahararren malami wanda mata ba su karantar da shi ba. Ɗauki karnin farko, shine karnin sahabbai. Ali bin Abi Talib daga cikin khulafa'ur rashidun, idan ana maganar ilimi yana ciki. Daga cikin mashahuran waɗanda suka karantar da shi akwai mata guda huɗu. Ɗauki karnin tabi'ai, akwai Ibn Shihab az-Zuhri, limamin hadisi kenan a lokacin tabi'ai. Daga cikin malamansa da suka karantar da shi akwai mata. Da ko tabi'u tabi'i da lokacin sai Imam Malik ibn Anas, daga cikin malamansa akwai mashahuran mata guda biyu. Haka idan ka taho dukkan kowane karni har yanzu a karnin yau, ba wani mashahurin malami da mace bata karantar da shi ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Akwai wanda mata 90 sun karantar da shi, akwai wanda ke da malamai 250, 80 daga cikin su don mata ne sun karantar da shi. Shamsuddin Zahabi, wanda ake cewa bayan mutuwarsa ba a haifi irinsa ba a tsabagen harda, daga cikin malamansa akwai mata. Kuma shi da kansa yake cewa daga cikin takaicinsa a duniya akwai wata mashahuriyar mace a Egypt.
A ƙasar Misra, wadda ta shahara da karantarwa, ya ji labarinta, yake son ya samu falalar ya taɓa koyon hadisi a wajenta ko ya ɗauki ilimi a wajenta. Ya niƙo gari tun daga ƙasar Siriya, tun daga Sham, ya taho Misra dan neman ina zai ji ranar da take da majalisi ya je zauna ya ji karatunta. Yana shigowa Misra aka ce yau kwananta 10 da mutuwa. Yace idan na tuno cikin hasara da na taɓa yi a fagen ilimi akwai wannan hasara.
Na'am.
Hibatullahi Ibnu Asakir, babban malamin tarihin nan mai littafin nan, babban katon littafi mai suna Tarihu Dimashq, wato daga cikin malamansa akwai mata. Duk shahararrun malamai da zaka ɗauka akwai mata a ciki, akwai mata da suka karantar da su.
Na'am.
Ɗaliban Ummu na Aisha kan aba za su kida duk cikin tabi'ai, su Zuhuri, su Tawus bin Kaysan al-Yamani, su wane ne, su wane. Tana zaune a gida ake ƙetare waɗansu sahabbai a kwankwasa mata ƙofa, a yi mata sallama, a yi mata fatawa kan abin da waɗansu sahabban sun kasa ba da ansa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To kawai magana ce ta yayin da mace za ta karantar da mata yan uwanta, kaga baka da matsala. Amma idan za ta karantar da maza fa, to dole ta yi shiga ta kamala, ba shiga a buɗe ba, shiga ta mutunci a cikin hijabi, cikin sutura, irin sutura da ta dace a musulunci, suturar da ta dace a musulunci. To wannan shine kawai abin da ake buƙata.
Na'am.